A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, na ji wani bidiyo daga wannan tasha Mizani FM Hausa, inda aka ce Sheikh Alkasim Hotoro ya raba gardama kan saɓanin Profesa Makari da Profesa Sani Rijiyar Lemu. Na ji bidiyo ɗin na minti kusan 28. To a gaskiya babu wani saɓani. Na fara jin Profesa Makari ya yi magana akan cewa an so a ci mashi mutunci, a wulaƙanta shi akan abin da mai hankali zai gudu da shi, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ba dai za ka yi aiki da su ba a wannan lokaci. Na yi bayani akan cewa abin da Profesa ya ce gaskiya ne, akwai ahad, akwai kuma qat'iyya thubut. Na ba da ɗan bayani a cikin littafin da na karanta na Abdulwahab Hallafi. Wannan gaskiya ne. Sai magana da littafi kuma akan ahad, hadisi ahad, sai na ce shi ma na karanta. Na ce to wanda ya ce hadisi ahad me yake nufi? To wanda ya san cewa innamal a'mal bin niyya sun ce hadisi ne ahad kuma da ifi ne, to don Allah da annabi akwai ma'ana akan wannan? Sun ce to mu dai halayenmu dai kullum ta da zaune tsaye, a zo a kawo abin da ke ba shi ne addini ba. Duk iliminka idan baka yi aiki ba da shi, to ilimin banza ne, kada ma ka neme shi. Ni haka nake, ba ruwana da ja ma kaina wani rikici tana tashin kiyama. Ka sani me yasa baka yi aiki da shi ba? To gaskiya ba mu da malaman gaskiya a duniya gaba ɗayanta. Kowane malami ɗan ƙasas ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zauna ba sai ya tashi. Amma ya ce jahili yake so ya zauna tare da shi, ya ba shi bayani don saboda kuɓuta daga wuta ya shiga aljanna. To ni ina cikin wanda kullum sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na ji Professor Ahmed ya ce ahad, sai na ce a'a, ina tsammani na karanta ahad a cikin wa? A cikin Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqqul Usul na babban malami na Shaukani. To cikinku wa ya taɓa karanta wannan littafin? Kai, wa ma taɓa karanta ma usul da ulum, littafan da aka rubuta akan waɗannan kalmomi? To wannan shine abin da musulman duniya suka fi so su zauna a ciki, jahilci. To ni ɗan boko ne, kuma na yi koyi larabci a Zaria tukur-tukur. Akwai Baba Ahmed, akwai Bashiru Sambo, akwai malami na Basakwace. Wannan so koya mana addinin musulunci da Bonici. Na yi shekara 5 ina koyi larabci. Daga nan ba ta in koyi larabci ina aikin likita, kuma ba ta kuma samu lokaci ina aikin asibiti. Amma duk da haka muka samu lokaci muna karanta littattafan da mahaifina ya sai mani, Turanci da Larabci. Akwai tafsirin Yusuf Ali, akwai sharhin Buhari, akwai na Muslim, akwai na Mishkat. To akwai wani abu wanda yake na yi wanda ban yi tsammani ba an taɓa yinsa, dangantakar malami da almajiri. Ni na ba Abubakar Muhammadu Gumi shawara, tun da kina karanta littafin ɗin Sahihi Muslim, Na wani turanci sai na ba shi shawara, na ce, "Malam, ka riƙa karanta don Allah don Annabi sharhi." Wallahi sai ya bi. Kun gani kenan, ya almajiri da malami, shi ma yana da ilimi, malami na da ilimi. Kuma a lokacin da ga malami ga almajiri, to malami shine almajiri, don saboda maganar shi almajirin ita ce gaskiya, ba a maganar malami ba. To don me za a ce wai ku almajirai za ku haɗa faɗa tsakanin malamai? Wallahi jahilai ne ku. Kuma kun san wannan abin shine ya kawo mana cikas a cikin addinin Musulunci. Lokacin su ba malaman ne aka kashe Usman ibn Khattab, aka kashe Ali ibn Abi Talib. To gashi mu yanzu akwai malama amma jahilai ne, sun fi son 'yan bokon da ba su san kaulasan ba ko ya ara mai ruwa, wasu da shugabanni. Shin ni ba manzo ne ba? Inna Allah amara bil mu'minina bima amara bihil mursalin. Ni ba manzo ne ba? Ni ba annabi ne ba? Al ulama warathatul anbiya. Me yasa na fito ina neman shugabanci akan wannan hadisi? Amma ba wani malami a nan garin Kaduna, ba a cewa ba a san da ba Kaduna, Najeriya, da ina wa'azi. Ni na fara wa'azi dan boko a FRCN. Na zo ina biyan kuɗi na ina wa'azi a DITV. Na zo ina biyan kuɗi ina wa'azi a Nagarta, amma ba wani wanda ya taɓa ce man mun gode ko hukuma bari a taimake ka. To ina kenan darajar musulman Arewa? Sai kurin kulla sharri. To malamai kun kulla mana sharri, kamar da nake cewa ba ku iya sallah ba, ba abin da kuke koyawa. Ku kuma jahilai mabiya. To wallahi ba za mu fita ba daga cikin wannan ciwo wanda muke da wulakanci sai mun zo mun fiɗi gaskiya. Na so in gyara wannan gaskiya in hito da ita, na rubuta littattafai. Na kai ma Nigerian Education Research Council, sun karanta sun ce littattafanka ya kamata a karanta su a makarantu har da PhD level. Na kai ma West African Examination Council, suka ce littafinka wanda muke so abin a koya shine na The Sciences of Hadith Literature, Mustalahahu, Ulumuhu wa Usuluhu, Hujjatul Rasulillahi Baliga. Ba inda ban kai shi ba, har garin muka Katsina ba su saya ba. Na kai Sokoto, ba a saya ba. Na kai Zamfara, ba a saya ba. Na kai Kano, ba a saya ba. Na kai Bauchi, ba a saya ba. Na kai Sokoto, ba a saya ba. Wallahi da an sai littattafai na an karanta, babu Boko Haram a Najeriya. Ilimi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ke kawo da wulakanci da tsiya da rashin kwanciyar hankali. Ba ilimin boko ba, ƙarya ake yi. Kamar yadda na ce, Professor Bakari abin da ya ce gaskiya ne, ahad ba a san shi. Amma kamar yadda na ce, za ka ce maganar manyan sahabbai ahad, kun diba kun ga suwa ne na hadisi din ahad din ba na manyan sahabbai ne ba. Kuma ku tuna fa cewa lokacin ba a surutu fa, kowa ya san abin da yake aiki ne. Kamar mu ne likita, kana tiyata, da kai da wanda ke baka kayayyakin tiyata din ba ku magana, shi ne yake sa ka hanya. Likita ba shi ne yake operation ba, shi yake yi, amma wa ke sa ka hanya? Instrument nurse. Na yi tiyata ba ɗaya ba, na yi tiyata, na ƙware ƙware da gaske. Instrument nurse shi ne yake baka likitan kai da kake yankar, shi ne yake jagorar ka, ba kai ba likita. Za ka yi sai ce a'a, tsaya tukunna. To mun yi wannan abubuwa, ba mu da girman kai mu. To amma malamai fa girman kai banza, girman kan wofi. Kuma aikin likita yadda ake yin shi, haka malantaka take akan sanin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ya fito ya gyara, ya taimaka, za a zauna lafiya. To amma me aka ɗauka? Mu 'yan bokon da muka tashi a cikin addinin Musulunci ba mu san wahala ba, alhamdulillahi. A'a, wai mu ne banzaye, ba mu sani ba. Sai suwa wanda ba san usul ba. Mu san usul, aiki na mu usul ne, mu mutanen usul ne. Duk abin da aka ce mu san asalinsa, ba mu san surutu.
Likita bai da surutu, amma in ya saurare ka zai gaya maka magani, kuma za ka bi shi. A'a, wannan abin da na koya wai ba bai cikin addinin Musulunci, ba zan yi amfani da shi ba bayan masallaci. Alhali ko an ce hai'a ne, yadda kake cikin masallaci ka yi shi a cikin waje, yadda nake asibiti haka zan yi in na fito daga asibiti. Tilas in san gaskiya, kuma ba zan ce ba haka ne ba. To yan uwana musulmi, abin da Profesa ya ce gaskiya ne. Abinda Sani Lemo ya ce shi ya ɗauke ne akan abu mai akan sunna da biyayya. Akwai bambanci. Shi Profesa ya ne a ce akan usul, shi kuma Profesa Sani ya yi ne akan ulum da sunna. Ya ce ba shakka ba da za a ce akwai wata magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba za ka yi aiki da ita ba. Wallahi tashin kiyama duk abin da Allah ya ce mani aka manta ba sai in ce ba ruwana, gashi nan wanda ya sa na yi laifi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku tambaye shi, wallahi ba zan yadda ba. Dan saboda haka kowa ya bi sannu. In baka da ilimi kada ka yi magana, kada ka dawwama a cikin abin da baka sani ba, kuma kada ka nemi abin da ilimi da ba za ka yi aiki da shi ba. Wannan shine shawara wadda zan baku. Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ka ce wai akwai wani mutum wanda zai baka bayani banda wannan ayar ta Alqur'ani? Walau taqawwala alaina ba'da alaqawil, sai ne kace wai kai zaka je ka isa, wai zaka zo kai wani abu magana, kuma kai kuma ka je kuma kai shiru, ka je kuskure kai shiru, ku je kuna zaɓen jahilai ga irinmu. Wane ne bai sani ba, bai ji ba ina magana a FRCN Nagarta da DITV? Wane ne bai ji ba? Kaduna sau nawa nake wa'azi a mako? So biyar ko so shidda. Amma duk wannan wai mutanen Kaduna ba su yi ba su ce a ga malamin mu wannan shine dan boko mun san shi ba san asali na a Kaduna ba, ina taɓa yin cuta. To wannan halayen mu ne ba mu san gaskiya. In kun babu gaskiya har abada Boko Haram tana cikin mu. To dan saboda haka babu wani saɓani tsakanin abin da Profesa ya ce da Sani, Profesa Sani Rijiyar Lemo, duk magana ce suke fanni daban-daban ne. Don saboda haka ‘yan uwana musulmi, mu dawo ga gaskiya. Gobe ba ku da imani, tunda mai imani ai ba jinkirtawa. Mai imani ba jinkirtawa, abin da nake cewa kenan, mai imani ba jinkirtawa. Ba za ku iya cewa gobe ba ku san waɗannan shugabanni a canza su, wallahi ba za ku iya ba. Sai ku ce wai sai nan gaba, nan gaba a ina? Kuna cikin wuta. Allah fil fitnatin saqatu wa inna jahannama la muhitun bil kafirin. A ƙarshe ina ba ku labarin yaƙin Uhud wa yaƙin Badar. Cikin ku ya san lokacin da aka sauko sura ɗin Muhammad? Ita ce cikin surori farkon shekara ta farko bayan hijira. An yi yaƙin Badar shekara ta biyu a cikin watan Ramadan. Akwai aya a cikin suratul, wace sura ce? Muhammad ɗin. Fa idza laqitum alladhina kafaru fa darba riqabi hatta idza ashantumuhum wa shaddu alwathaqa fa imma manna min ba'du fa imma manna ba'du wa imma fida'an hatta tad'u haru awzaraha. Wannan aya tana cikin suratul Muhammad. Ban san ko lokacin tsawon lokaci ba da sauko da ita da kuma yaƙin Badar. Ɗaya daga cikinsu 313 ɗin nan mutum guda ne kurin ya san, watakila 12 sun sani masu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Sa'ad ibn Mu'adh ya ga abin da ya faru sai ran shi ya ɓaci, sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Sa'ad, me ya same ka ranka ya ɓaci? Ya ce, ya Rasulullahi, dangi na sahabbai ga umarnin Allah subhanahu wata'ala amma sun ƙi bi. Wani umarni ne? Sai ya kiɗi wannan aya, fa idza laqitum alladhina kafaru fashaddul abin nan, fashaddul ata ga ta nan dai na manta.
Ya ce manzon Allah ya ce alhamdulillah, a ce cikin mabiyana akwai wanda ya san gaskiya kuma ba zai yadda ba, zai ɓata rai idan ya ganta kuma ba zai yi kuma aiki da ita ba. Ya ce to alhamdulillah, wannan abu kuma ya dawwama har abada, ba za a samu ba dalili daga cikin al'ummata ba a samu wanda zai fiɗe ba. To wallahi ƙarya kuke yi, ku rage girman kai. Duk 'yan wuta ne banda guda 12, 11 zan ce manzon Allah sallallahu alaihi da 12 wanda suke tare da manzon Allah sallallahu 300 duk 'yan wuta ne, don saboda me? Sun ƙi bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu tsakaninku da Allah ba ku san yadda ake zaɓen shugaba ba. Ba ku san yadda ake zaɓen shugaba ba. In ba ku sani ba a cikin Alƙur'ani, dama har abada ba za ku sani ba, tunda hadisai ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin hushi ya ce a je a yi sallah, Abubakar zai yi sallah, Abubakar bai cikin masallaci, suka ce ga Umar ibn Khattab, ka je ka yi sallah, ya je ya sallah. Ashe manzon Allah da ya ji muryar Umar ya ce bai yadda ba. Yanzu Umar zai yi abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yadda ba, Allah kuma ya ce i gaskiya ne. Don Allah kenan, ina ruwanka da Allah? Wallahi bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai sa baki a cikin dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai sa baki. Don saboda haka abin da Sheikh Sani Rijiyar Lemo ce gaskiya ne. Shi ya magana ne akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Professor Makari yana magana ne akan usul. Ina ruwana da Professor Makari? Surutu ke gare shi. Sai ka ce Ibn Taymiyyah ya ake yi, sai ka yi haƙuri za ka ji abin da za ka fahimta. Duk surutu ke gare su. Ga abu ba a iya sallah ba, ba a san lokacin alfijir ba. To in uwana musulmi, waɗannan burga da ake mana, mun gaji da gafara sa ba mu ganin ƙaho. To assalamu alaikum.